أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu yi tsokaci game da abin da ya faru a jihar Kano mara daɗi da matakin da hukumar tace fina-finai ta ɗauka. Shine bayyanar wani fim, in ka so ka iya kiran shi da suna fim ɗin zina da Hausa, in ka so ka iya kiran shi da suna blue film da Hausa. Me yasa muka yi masa wannan taken cewa blue film ne? Saboda a addinin Musulunci zina ba ta taƙaita akan namiji haɗa al'aurarsa da mace kaɗai ba. Daga cikin nau'i na zina akwai kallo, daga cikin nau'i na zina akwai taɓawa. To abin da ya rage su yi na blue film kawai shine su nuna saduwar al'aura da al'aura, domin sun haɗa jiki ta yanda bai dace da al'adarmu ba, balle kuma addininmu. Abin ya munana. Wasu 'yan fina-finan wasan Hausa ne guda biyu, wani ana ce masa Garba Adamu, ɗaya kuma ban riƙe sunan ba, an ce tsohuwar matar Adamu Zango. Waɗannan mutane guda biyu sun aikata abin kunya, scandal, ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda za a yi ta tsinewa wanda ya aikata har zuwa tashin alƙiyama, shine sun nuna blue film a cikin fim ɗin Hausa. Ma'ana sun nuna wani sexual content wanda yake kunshe da abin da zai fusata al'ummar musulmai, zai tsokalo fushin Allah, ya tsokalo fushin manzon Allah, ya lalata tarbiyyar 'yan baya. Ban san me fasikai suke nufi da al'ummar mu ba. Al'ummar mu su suke saka data suna kallon fina-finan ku, ba sa buƙatar alfasha. Abinda al'umma suke buƙata, ko da a ce abinda suke buƙatar ma ba addini ba ne, shine suna so su ga wani abu da watakila na barkwanci ko wani abu na nishaɗantarwa, sai wani abu da ya kama da faɗakarwar da kuke ikirarin kuna yi. Ba dan tun farko kun yaudar mutane da cewa faɗakarwa kuke ba, da da irin wannan zinace-zinacen kuka fara nunawa a cikin fim, da ba wanda zai ke kallon fina-finan ku sai karuwai da makamantan haka. Da haka muna jinjina ga hukumar tace fina-finai game da matakin da ta ɗauka na ta dakatar da wannan fitsararren fim, tsinannen fim wanda zai lalata tarbiyya, ya ruguza al'umma, ya gayyato mana fushin Allah. Yanzu bala'in da muke ciki bai ishe ku ba, dole sai kun gayyato mana wani bala'in. Me yasa kuka dage dole sai kun lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai? Me yasa kuka dage dole sai kun rusa tarbiyyar al'ummar musulmai? Wace riba za ku samu in kuka koya wa yara masu tasowa zinace zinace? Kuna kabari ana rubuta muku alhakin abin da suke aikatawa. Da haka wannan hukuma ta tace fina-finai, Allah ya mata albarka. Wanda ya fara kafa ta, Allah ya kai masa albarka. Gwamnatin da take marawa hukumar tace fina-finai baya da su kansu hukumomin tace fina-finan, Allah kai musu albarka. Wallahi ba dan ana sa 'yan wasan Hausa birki ta hanyar hukumomi irin hukumomin tace fina-finai ba, Allah kaɗai san ɓannar da za su yi. Wallahi za su iya yin duk wani fim na baɗala na blue film da ake yi a duniya. Bari mu kalli wato takaitaccen bidiyon wanda aka nuna, wanda yake nuna abubuwa na rashin kyauta waɗanda suka saba addininmu da al'adarmu, wanda in ka so kai tsaye ka ce dama da gayya aka yi. Muna zargi ma irin wannan galibi kwangila ce daga makiya addini, domin dan an dakatar da su fim ɗinsu ko an hana su fim na shekara guda, in sun karɓi miliyoyin kuɗi daga makiya Allah ba damuwarsu ba ne ba. Kuma duk abin da suka ci wuta balbal, da abin da in kwangila aka ba su kamar da muke zargi wuta balbal, in ba kwangila aka ba su ba dan su samu kuɗi ne, wuta balbal suke ci a cikin su, domin sun yada alfasha, sun yada sharri. Kuma Ubangiji subhanahu wataala na badakata, yan fina-finai da yawa sun mutu, suna can suna karɓar sakamako, in alheri wanda suka aikata alheri, in sharri wanda suka aikata sharri sharri. Bari mu kalli wannan la'antaccen sin wanda ya nuna ɓanna da sharri a cikin al'umma.
Babu ta yadda za a yi a ce wanda ya wannan ya nuna wannan a cikin al'ummar ka ce masoyin al'ummar ka ne. Duk wanda ya wannan makiyin al'ummar ka ne, yana so yara masu tasowa su zama karuwai, fasikai, mujrimai. Don haka mu kula da su waye makiyan mu, mu kula da su waye makiyan mu. Ba makiyinka ba ne wanda zai ɗauki makami ya kashe ka kadai. Mafi girman makiyinka shine wanda zai amfani da wata ƙwarewa da yake da ita ya koya wa 'ya'yanka mu na tarbiyya. Da haka muna Allah wadai da wannan mugun abu, muna Allah wadai da wannan mugun abu da aka nuna a social media. Kamar da muke roƙon Allah ɗebe albarka daga rayuwar duk wanda ya dage, ya dage, ya jajirce sai wannan ya samu gindin zama a cikin al'umma, mun zama mutanen mu sun zama fasikai, suna iya yin wannan abin a bainar jama'a. Allah kai mana maganin sa. In mai shirwa ne ka shirye shi, idan ba mai shirwa ba ne, duk wanda ya dage sai wannan ya a cikin al'umma, Allah ka kawar da shi daga ban ƙasa, ka takaita lumfashin sa. Da wani fasikin dan fim Balarabe ko wani fasikin dan fim Bature ko wani fasikin dan fim dan kudancin Najeriya ko wani fasikin dan fim ba Indiya idan ya aikata wannan mugun abin, domin an je lahira al'umma kowace za ta girma abin da ta aikata ne, za ta girbi abin da ta aikata, ba ruwan wani da wani. Da haka muna so al'umma ta tsira, ba ma so ta shiga wutar jahannama tare da masu shiga ne.
To hakikanin gaskiya abin da waɗannan mutane suka yi, abin da suka yi da gangan, sun san da irin challenge da kalubalen da za su fuskanta. Dalili ko shine ba shine faru ba. Dama can tun farkon fara fina-finai an fara fina-finan da mace za ta iya kaiwa namiji hannu ta kama, ko namiji ya kama mace, har runguma ina kyautata zato an taɓa yi a fina-finan Hausa. Namiji ya kama mace ya ɗaga ya kada, ko ta kama shi ta ɗaga ta kada.
Sannan batsa da ashar da nuna abubuwa na shaye-shaye duk abu ne da ya shahara a cikin fina-finan Hausa da farko. To dalilin ma samar da ita wannan hukuma kenan, wacce gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙari ta samar, kuma har yanzu Allah yake ta albarkar wannan hukuma, gashi nan tana tace sharri. Ba shakka duk wanda ya jagoranci wannan hukuma, kowaye shi, muna sa ran dalilin aikin da yake na tace fina-finai zai samu wani ɓangare na yardar Ubangiji subhanahu wataala. Muna sa rai albarkacin wannan ma Allah ya fi masa kusakuransa, domin ba dalilin zami da ake taka musu ba ta dalilin wannan hukuma, Allah kaɗai san iya shegen da waɗannan mutanen za su yi. To da wannan nake so in ji hankalin wasu 'yan uwa. Da yawa wasu cikin 'yan uwanmu ba sa so muke magana akan 'yan fina-finai. Akwai 'yar uwa da ta kira ni daga America shekaran jiya waccan jiya ma ta kira ni akan irin waɗannan content ɗin da suka shafi 'yan fina-finai. Ta nuna damuwarta a ce mu da muke misali su a wajen suna kallon mu a malaman su, suna bibiyar karatuka mu, suna amfana, muna tsokaci, ba dan komai suke mu ba sai dan muna magana da harshen addini. To dan me za mu riƙa yin magana akan mutane marasa daraja irin waɗannan? To magana ta gaskiya, tun a lokacin na gaya mata, eh, tabbas zan kaucewa magana akan su, saboda ba kowane mutum ne ya cancanta kai magana akan sa ba. Akwai makaskantan halittu da bai kamata a magana akan sa ba saboda sharri da alfashar da suke yada a cikin al'umma. To amma kwatsam bayan nan sai na ci karo da wannan bidiyon, sai na tsaya nan nazarci cewa idan aka shiru daga yin magana akan waɗannan, ita kanta hukumar ba za ta yi kaimi wajen taka musu barki ba. Yin shiru akan irin waɗannan ayyukan na alfasha zai sa masu yi su zaci akan daidai suke, mutane ma su ɗauki abin a matsayin common. Da haka dole ne a yi tsokaci akan irin waɗannan abubuwan na sharri idan sun faru, domin me? Wayar da kan al'umma game da hatsarin da ake so a jefa su, tare da cin sabula ga masharranta wakilan Iblis waɗanda suke so dole sai an sabawa Allah, dole sai an yaɗa alfasha a cikin al'umma, domin kuma zaburar da gwamnati akan ta san cewa mutanen da take mulka ba daƙiƙai ba ne, sun san abin da suke. Dole ne ita ma gwamnati za ta waiwaye su, ta yi musu abin da ya dace domin kiyaye manufofin addinin su. Domin hatta abin da ya shafi masu ɓatanci, ai ba dan dokoki da aka yi masu tsauri a jihar Kano ba, Allah kaɗai ya san ɓatancin za a yi ga fiyayyen halitta a wannan jihar. To da wannan nake cewa muna jinjina ga hukumar tace fina-finai, muna ƙara jinjina, muna ƙara jinjina tare da yi mata fatan alkhairi. Baya ga haka, zan so in ƙara haska mana game da yin magana akan waɗannan mutane. Wasu sai su ce, kamar da na ga wani ya rubutu yana cewa wai an rena su ne, wai ai ga 'yan Nollywood nan su fim ɗin tsirara ma suna yin kaza suna kaza, su me yasa ba a yi musu ba? Sai na bashi amsa da cewa yo ai 'yan Nollywood a ƙasar arna suke yi, ko kuma Kano ƙasar musulmai ce, ta Allah da manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Na ce wanda yake so ya fim tsirara, ya fim ɗin iskanci, ya tafi ƙasar arna sai a can. Ba wai ka zo ƙasar musulmi cikin tsakiyar society musulmi ba, ka zo kana magana da yaren musulmi, kana sa tufa irin ta musulmai, kana magana da harshen su, kuma ka riƙa yin abin da ya ci karo da addinin su, ka yi shiru. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Da haka ya zo ya kawo wasu waɗannan hujjoji, ai akwai guraren iskanci, ana shan giya, ana zina, ba a je kame ba. Sai na ce masa to ai wannan a ɓoye suke. Duk mutumin da ya killace kansa ba nuna duniya yake ba. Dama a shari'a ba ce sai ka leƙa gidan kowa ka ga me yake aikatawa ba, amma ana magana akan wanda ya fito yake alfasha a fili. Sannan waye zai ce a jihar Kano ba a kame a gidajen giya, ba a kai samame hotel hotel da duk guraren iskanci? Hukumar Hizba tana kaiwa, tana kuma ƙoƙari tana kamo irin waɗannan mutane waɗanda suke aikata wannan mugun abu. Da haka, to saboda haka abin da yake janyo suke faɗa cikin irin wannan fahimtar shine kasa tantance tsakanin fasiki mai bayyana alfasha da fasiki mai ɓoye alfasha. Duk wanda ya ɓoye alfasha, ai ko ta ga waban Allah idan alƙiyama tashi ba maza Allah ya ce kullu ummati mu'afa ilal mujahirun ba, duka al'umma ta an yafe musu ilal mujahirin, banda masu bayyana banna. Aka ce soya masu bayyana banna, annabi ya ce wanda zai abu a ɓoye zo yana faɗa wa mutane. Idan sanda ya a ɓoye ba wanda ya sani kuma zo yana faɗa, to ya kuma wanda ya a bayyana jama'a? Kaga wanda ya a bayyana jama'a min babu aula. Da haka yin fim wanda miliyoyin mutane za su iya buɗewa su kalla, wanda yake nuna zina miraran, mace ta kama namiji, namiji ya kama mace, ba ma goyon bayan shi a cikin al'ummar mu. Domin mu musulmai ne, ba Hindu ba ne ba, mu musulmai ne, ba Kiristoci ba ne. Addinin mu ya hana haka, addinin mu ya hana yaɗa alfasha. Sannan mu Hausawa ne, Hausa Fulani ne, al'adar mu ta haramta irin waɗannan abubuwa. Da haka ba wanda zai kawo abin da ya ci karo da addinin mu, ya ci karo da al'adar mu, ya ci karo da zamantakewar mu, kuma mu shiru akan abin da ya aikata. Da haka muna jinjina ga hukuma, muna ƙara kira gare ta da ta ƙara ƙaimi wajen zaƙulo waɗannan mutane. Sannan ni ban gamsu ko da a ce dokokin jihar Kano na hukumar tace fina-finai ya taƙaita akan dakatar da mutum shekara guda. Wallahi na so a ce hukuncin da za a musu bayan dakatarwa shekara guda, a ainihin ci su tare kuɗi mai yawa, tunda dan su samu kuɗi suke yi. A lafta musu tare kuɗi masu yawa wanda watakila sai su gudu su bar garin, ba za su iya biya ba. Sannan kada abin ya takaita akan wato cewa an dakatar da su, shi kansa fim ɗin, duk inda fim ɗin yake, a lazumta musu cewa hatta tirela ɗin fim ɗin da suka saki dole sai sun goge, a haramta sake fitowarsa, tare da ɗaukar mataki mai tsanani da horo mai tsanani ga wanda ya sake maimaita irin haka, don su zama darasi ainihin ga 'yan baya.
Da haka muna godiya ga ita wannan hukuma, muna ƙara kuma kira ga al'umma da su fahimce mu. Muna magana akan waɗannan mutane ne saboda idan muka yi shiru za su zaci akan daidai suke. Ita kanta hukuma za ta iya samun sanyin gwiwa idan sun yi irin wannan baɗalar. Dole ne mu fito mu bawa addinin mu kariya, mu faɗi ɓarnar da suka aikata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu ya kuma kare mu. A ƙarshe ina kira ga iyaye, wannan ya zama musu darasi. Ku daina barin 'ya'yanku da akwatin talabijin, ku daina barin 'ya'yanku da shafuka na fina-finai. Kawai da duk abin da ya ga dama zai kalla. Ku riƙa screening, ba komai ya kamata su kalla ba. Yanzu wannan shaiɗanin guda biyu da aka dakatar, magana ta gaskiya, idan ka bar su da tarbiyyar 'yanka, me ba zai faru ba? Komai za su iya koya. Shi yasa muka ce duk abin da ake na TikTok, 'yan fim suna ikirarin ai 'yan TikTok sun fi su baɗala. Na ce haka ne, dama in ka haifi sharri sai ya fi ka gawurta. Ai duk wanda ya haifi sharri sai sharrin ya fi shi gawurta. 'Yan fim su suka haifar da 'yan TikTok, su suka wayar musu da kai akan rashin kunya da rawa da baɗala da fitsara, kuma suke yin abin da ya wuce nasu. Haka wannan shaidanu da suka yi wannan fim, in aka ƙyale su, na rantsi da Allah nan gaba sai sun yi fim da mace da namiji kwance tsirara akan gado, sai sun aikata, domin ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron gamuwa da Allah, babu abin da suke tsoro sama da hukunci. Da haka yi musu hukunci domin kawar da sharri su daga cikin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah, duk wanda yake so sai irin waɗannan fina-finai sun yawa a cikin al'ummar mu, duk wanda ya dage, in mai shiruwa ne Allah ka shirye shi, idan ba mai shiruwa ba ne Allah ka takaita lumfashin shi, ka kawar da shi daga ban ƙasa domin ka kaffe sharrinsa daga al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.